Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah a wannan rana ta Asabar, 6 ga watan 9 2025, 14 ga watan 3, hijira 1447, zo wannan jami'a ta Shehu Usman Dan Fodiyo da ke nan Sokoto domin amsa wannan karramawa da wannan jami'a ta shirya gabatarwa, wanda ina ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama. Na gode wa Allah, sannan na gode wa ita wannan jami'a bisa wannan la'akari da ta yi. Kamar yadda suka rubuta a jikin takardar da suka bani cewa sun ɗauki abubuwa guda uku ne daga cikin abubuwa. Na farko, ilimi na addinin Musulunci wanda ake amfani da shi wajen koyarwa da sulhunta jama'a da kuma wa'azi. Sannan kuma da scholarship da muke ta nemo wa yara, musamman mata, waɗanda yanzu haka muna da 30 da kusan biyar da suke karatu a harkar lafiya, fannoni daban-daban, waɗanda 'ya'yan talakawa ne mata waɗanda suka haddace Alkur'ani izu 60. Muka yi musu hanya suka sami wannan scholarship su kusan 35 ƙarƙashin wannan Zamzam Educational Initiative da muka kafa. Sannan na uku kuma suka ce akan community services, wanda ya haɗa akwai gidan marayu da muka kafa, akwai makarantu kusan guda biyar ko shida, da kuma sauran ayyuka irin kamar makaranta ta koyar da zamantakewa aure da kuma sulhu da fatawa da amsa fatoyi a gidajen rediyo da gabatar da program da taimakawa marayu. Muna gidan marayu a Gombe da sauran irin waɗannan activities na yau da gobe, waɗanda dama koyarwa ce ta addini cewa wanda ya fi kowa a cikin mutane wanda yake amfanar da mutane. Na ga wannan suka yi la'akari da shi kuma suka rubuta a cikin takardar da suka ba su. Ina godiya da wannan karamci da wannan jami'a ta yi. To gaskiya akwai jami'o'i kusan guda uku da suka yi yunkurin bani irin wannan, amma ba na Najeriya ba ne. Akwai wata jami'a a Sudan, Jami'atul Qur'an, akwai wata jami'a a Ghana, akwai wata jami'a a Nijar, akwai wata jami'a a Cotonou. Ba gaskiya dai na ga abin kamar na shiririta ne, shi yasa ban amsa a wannan lokaci ba. Amma wannan sai na ga abin da gaske ne, kuma abu ne da aka yi la'akari da abubuwa da dama, wanda mun haɗu da Profesa Jega a jirgin sama mun taho daga Abuja daga zuwa Kano, yake gaya mun yadda abin yake. Hakanan Profesa Rashid shi ma yake gaya mun cewa ai wannan honorary doctor da ake bawa guda uku ana la'akari ne da Doctor of Letter, ana ba da shi ne ga mutumin da yake yawan rubuce-rubuce da yawan karance-karance da faɗakarwa da wa'azi da kira zuwa ga zaman lafiya. To shi ne ake ba da wannan Doctor of Letter. Ya ce akwai kuma Doctor of Science, shi kuma ana ba da shi ne ga waɗanda suka yi research ko suka yi bincike ko suka ba da wata gudunmawa akan harkar da ya shafi zamantakewa. Ya ce kuma akwai Doctor of Law, shi kuma ana ba da shi ne mafi yawa ga shugabanni wanda suka yi mulki, suka yi adalci, suka taimaki jama'a ko suka tseratar da rayuka ko suka raya rayukan mutane ta hanyar bayarwa. To ka san kana yin abu tsakaninka da Allah kuma wani ma ya gani, wanda kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana cewa duk wanda abin kirkinsa ya faranta masa kuma abin da ya mara kyau ya munanta ya muzanta shi, ma'ana ka yi abin kirki sai ka ji jama'a sun yaba, ba don su kai ba amma sai suka yaba, to wannan alama ce ta cewa wannan yaban muna fata ya zama har Allah ta'ala yaba mana.